Allah ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da tashar Bahsan Online TV, tasha wadda take gabatar da shirye-shirye kala daban-daban. Yau kuma mun karɓi bakuncin dokta, kuma za mu gabatar da shi domin ya gabatar da kanshi kamar yadda shirin ya gada.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online TV.
Kallon mu da sauraron mu, suna.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Bello Muhammad Jambako. Ina yi ma al'umma sallama irin ta addinin Musulunci.
Dokta, kamar yadda shirin ya gada kowane lokaci, mutum za mu tambaye shi suna kuma za mu tambaye shi tarihin rayuwar shi a taƙaice domin koyi da irin rayuwar magabata. Muna so mu ɗan ji taƙaitaccen tarihin rayuwarka.
To, alhamdulillahi, kamar da kuka nema, an haihe ni a garin Jambako wadda ke ƙarshen ƙaramar hukumar mulki ta Maradun. Kuma na yi karatun allo a cikin garin Jambako a hannun wani malami da ake ce Malam Muhammad Ɗan Rabi, Allah ya kanshi da rahama.
Amin.
Da kuma wani malami na shi ma Malam Muhammad Ana Ruwa, shi yana raye, Allah ya ƙara mashi lahiya.
Amin.
Sannan na yi sauran karatuka na na farko na fiƙihu hannun malamai na duk can a garin Jambako, wato a hannun wani abin malamai daga cikinsu akwai Malam Muhammad na Dudu, shi ma shi na raye, da dai sauransu. Sannan a garin Jambako ne primary school. Bayan na ƙare, a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarta da ƙaddarawa shi ne zo Gusau domin karatun addini. Shine a matsayin na zo domin in karanci Alƙur'ani in yi hadda. So ta wannan hanya sai Allah ya kawo ni makarantar Salisa wadda ke ƙarshen makarantar Rabi'a da ke nan Sabon Gari Gusau. So ina nan na fara karatu da abin na hadda Ƙur'ani a hannun malamai na guda biyu, Malam Muhammad Sani Aliyu Jambako, na'ibin limamin masallacin Rabi'a na yanzu, da kuma Malam Shehu Aliyu Ƙaura, ina jin shi ma limami ne a masallacin Juma'a na Tsunami a yanzu. So ina nan kuma sai na ci gaba da karatu na zamani a makarantar da ake ce ma CIS, wato College of Islamic Sciences, a matsayin kulliya.
Kulliya.
Kulliya. A nan na yi JIS kuma na yi SIS. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun abin nan, ana bugin, ana amfani da aka cewa jehi tsuntsu me aka ce, in ji Bahaushe?
da Jihar tsuntsu da dutse guda, ka je tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
da dutse abin nan Guda. Muna hadda Ƙur'ani kuma sannan ana karatu na zamani. To Allah cikin iko ne ya taimake ni, bayan na kammala haddata kuma na gama secondary school, sai ni ci gaba da karatu na zuwa jami'a. Allah ya sa na samu admission a jami'ar tare abin da jami'ar Ɗan Fodio da ke Sokoto, ƙarƙashin sashen Larabci, wato Department of Arabic. A can ne karatu na na digiri, Allah ya sa ni kammala, na je wajen hidimar ƙasa da ake zuwa. Allah ta'ala ya sa kuma aka tura ni Kaduna domin wannan hidimar ƙasa, na shekara guda can. To bayan na dawo ne, ina nan a buga nan a buga nan, a yi aiki, a yi karantarwa Islamiyya, tun da shi da haka Islamiyya abu ne na rayuwa.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya taso da horarwa ta Islamiyya, to bai iya barin harkar karantarwa da kuma karatu. So ana nan kuma da Allah ya sa ƙarshen shawarwari na abokai da kuma malamai, sai da sake koma jami'a Ɗan Fodiyo domin in je karatu na na digiri na biyu, wato masters.
Masters degree.
To Allah ta'ala kuma ya sa na samu admission din, na je na yi, na kammala. To ina cikin shi ne Allah ya sa na samu aiki da hukumar abin nan Larabci da nazarin Larabci da addinin Musulunci, wato Arabic and Islamic Education Board, wanda ina cikin wannan karatu ne na samu aiki da suwa. So Allah cikin iko na yi, ana nan kuma bayan na kammala, sai ni ga akwai buƙata, tunda yanayin rayuwa ne. Kuma mu tunda ka taso harkar addini dole da'awa ita ba a ƙare ta. To sai na ga bari in sake komawa domin in je in yi karatu na na uku, wato digiri na na uku shine PhD.
Su kuma Allah cikin iko, su dai ɗan Fodiyon suka sake bani admission a department ɗin da na saba. Kuma Allah cikin iko ne ya taimake ni na yi karatun kuma na kammala. To ina cikin karatun ne ma Allah subhanahu wa ta'ala taimake mu muka sani samu wato fara aiki da jami'a. So wannan ina ji shine takaitaccen tarihi da zai baku na karatuna.
To Allah gafarta Dr. Bello Muhammad Janbako.
Na'am.
Ko za ka iya gaya mana shekaru? Mun ga kayi gwagwarmaya, ka ta bayani tun daga makarantar allo, firamare, sakandare, digiri na ɗaya, digiri na biyu. Kuma muna so mu ɗan san shekarunka domin mu ga ce irin ƙwazo da ka yi a cikin 'yan ƙananan shekaru.
Shekaru na dai, ka san mutanen da ba riƙe shekaru suka yi ba.
Gaskiya ne.
To amma bisa hasashe an haihe ni shekara ta 1984, shi ne 1984 ko?
Eh.
To in ka duba dole gwamnati da an ta karatu tsakanin wannan shekaru ne an kai su. Wanda me aka cewa shi da maraya ta gada irin wannan. Eh.
To ga dai abubuwa ka yi bayani gwanin ban sha'awa, alagawata. To waɗanne irin nasarori ne waɗanda ba za ka iya mantawa da su, waɗanda ka ta ci karo da su?
To ai suna da yawa.
To kaɗan gaya mana ko biyu haka ko uku.
Nasara ta farko, lokacin da nake karatun digiri, duk wanda ya ce na gama digiri, sai in ce a ban gama ba sai in na yin certificate. So lokacin da aka kira maka ce ga certificate ta digiri ka gama. To ita an nasara ta farko wadda har yanzu in na tuna, in ina zana ko ni kaɗai nake sujudu shi ko in ƙara gode ma Allah. Saboda na zanna tare da wani malami na wanda ke cewa in kana digiri ka ce kana yi sai ka yi certificate. So wannan shi ne matakin nasara na farko wani zan cewa abin da sha karatu na na a zamani. Abin da kuma sha karatu na na addini, matakin nasara na farko shine wata rana ina zanne malami na ya ce mani zo ka je ka yi wa'azi. So wannan rana har yanzu ina tuna ta. Ina ƙauye tun kamin in zo nan, ina ɗan yaro na. Sai wani malami da cikin malamai na sai ce yau kana cin masu wanza so mata wa'azi. Ni kalli kaina, ni kalli malam, ce kuma lalle haka za a yi. Da haka nace Allah ya malami zai sai ce a ka je ka yi lissahi. So wannan yana cikin matakin nasarar da har yanzu ina tuna shi malam ina mashi addu'a.
Masha Allah.
Kuma daga nan ne aka fara magana abin a karanto, a yi abin a karantas ko a ji fa'ida a sanin mu da al'umma. Wanda shi na cikin matsalolin mu na matasan yanzu. Za ga matashi da ƙwazo shi na karatun addinin, amma in ka ce ka zo kai wa'azi, sai na ɗauka wa'azi wani ƙauyanci ne. Suna ganin in kana wa'azi ba za ka samu abin da ka son ka samu ba. So wannan yana cikin abubuwa guda biyu wanda koyo shi matakai ni ina lissafa su matakan nasara. Don me? Saboda ta nan samu fara samu izini na in je in yi wa'azi. Ta nan fara samun cewa lallai kenan karatun zamani ga mutum na iya yi. Tun da gashi an mutum ya yi digiri kuma an gashi an ce kwali gashi yau naka ne da sunan ka rubuce, ina ɗaukar shi wannan matsayin matakin nasara.
Masha Allah.
Na'am.
To kuma an yi maganan nasara.
Na'am.
Inda ka ji an ce nasara nasara, to akwai ƙalubale. To alagawarta Dr. Muhammad Bello Janbako, wani irin ƙalubale ne ka fuskanta a rayuwanka wanda ba za ka iya mantawa da shi ba?
Ai yana da yawa.
Su ma muna so ko guda ko biyu haka.
Ka san matsalar ƙasar Hausawa.
Na'am.
Da an ce ka tashi kana maraya.
Na'am.
To ƙalubale ai ya fara kenan. Na tashi matsayin maraya a gidanmu. Although ko da babana rasu, ya rasu ina da wayona. Bayan rasu da babana shekara ɗaya kuma innata ta rasu. Shekara ta kiwo the same month, the same week, Allah ya ma inna ta rasuwa. To ka san kuma ƙalubale na rayuwa na Hausa, da an ce babanka na nan innaka kowa naka ne. Amma da an ce babanka ya rasu, to matsala ta faru, kowa zai jaye maka. Da an ce ba uwa, ƴan uwa su ma kowa zai jaye. So suna da yawa inda ba zan iya tuna abin nan ba, ko na tuna da ba zan so in huɗu su ba yanzu gaskiya.
Ba daɗi.
Babu daɗi. Wasu abubuwan da yawa kana ganin ai ma na ƙeta, na rashin ba a son ka na sauran. To duk wannan baka tuna a rayuwa. Sai dai kawai a wuce wurin.
Tunda ya riga ya wuce.
Allah ta'ala ka sa mu dace. Sannan daga cikin abin da ka tuna shi kuma zuwa na guda shi ma akwai ƙalubale da yawa, musamman in ka kalli yanayin ka zo Baka san kowa ba, ka zo karatu matsayin almajiri, ba wani tallafi isasshe da sauransu. Duk in ka tuna wa'annan zai sai dai ka gode ma Allah kawai. Illa dai in nika yi in da wannan dama in ga matasa wa'anda suna karatu babu galihu, sai in kira su. Ko jiya nan na kira wani ɗalibi na wurin ya zanna. Kwana 4, 5 na ji an ci ya bi zuwa makaranta, sai na kira shi zan ce shi wallahi yana fama da matsaloli, baban shi ya rasu ne ta san zanna ne mishi irin wannan nasiha. Sai ta rayuwa baka ce dole sai ka samu da rasu, cikin matsaloli kake gina rayuwa. Dama shine asalin duniya. In kana son gina rayuwa, dole cikin matsalolin da ke tare da su nan ne za ka gina rayuwarka. Allah ta'ala ka samu dace.
To Dokta, muna so mu san wani irin kalar abinci ne kake so a rayuwanka.
To da kaji kala abinci, to ka san ana cewa wanda ya tashi tashin ƙauye babu abin da kai tuwo da miya gare shi aiko. A samu ɗan tuwo da miya, musamman in da daddare ne. Yana cikin tuwo da miya ba su da mai cin shi, ina cin shi da safe, ina cin shi da rana, ina cin shi da daddare. Don haka shine gaskiya abincin da na fi sha'awa a rayuwata. Allahu a'lam.
To Dokta, muna so mu tambaye ka cewa me yahi wani irin abu ne ya fi ɓata maka rai, ko ka ga irin ɗalibi bai karatu, irin dai abun da zai ɓata ma rai a rayuwarka?
Abin da ya ɓata mai rai shine yanayin matasan da suke ciki. Daga matashi da lahiya da basira da fasaha, amma baya son karatu, musamman yaranmu na Hausawa. Wannan abun na ƙona mai rai. Sai ka isko wani ma da gatancin shi, ga uwa ga uba, amma ya so ya je ya zanna ita zaman banza, ko a bashi kuɗi ya sai babban waya ya je ta chatting na banza. To wannan in na kalli condition ɗin samarin mu, wallahi na ɓata mai rai, kuma hankali na tashi. Jiya jiya mun yi darasi da ɗalibai, zan hitowa wani ya zo ya sallah da riga ta wata abin wata riga dai mara kyau. Sai na kai mashi waɗa, sai ya zo nace mashi sallar da sai ta sallar isha wannan ƙarfe 9 fa. Sallar isha kana ina cewa ƙwallo ta yi. So duk wannan yana ɓata mai rai, domin ina ga matasa suna ƙoƙarin komawa wato irin wannan yanayi. To alama ta al'umma tana da ƙalubale, domin al'umma tana ginuwa ne da ginuwar matasanta. So gaskiya shine abin da ya ɓata mai dai a yanzu. Duk sanda na kalli matasanmu ga sunan dai babu wani taƙaimi na ƙoƙarin ciyar da kai gaba, hankali na tashi kuma raina na ɓaci ƙwarai.
Dokta, za mu ɗan yi waiwaye, wato an ce adon tahiya in ji Hausawa. Duk ka ba mu tarihin rayuwa da sauransu. To yanzu akwai wani karatu da kake yi na ko professorship, tunda mun san ga ka doctor, ga kana lecturer a FUG, ko akwai wani karatu da kake yi nan gaba?
Shi dama da ka gama PhD ai ka haura karatu ne. Shi professorship kuma ba karatu ba ne, promotion ne a cikin university. Yadda ka san promotion na civil service haka, kana tun daga abin da aka kai permanent secretary kila, ko kuma haka, ko da permanent secretary shi ma bai abin nan ba a sa da shi har da ya kai director, promotion dai ne. To shi ma professorship promotion ne. To amma shi yanayin karatu kan dole kullum sai ka karatu. Duk in za ka karantar da wani, to dole sai ka shirya. Musamman mu daga harkar da'awa, kullum za ka kai wa'azi ko ka je ka karantar da al'umma, kuma duk sanda kai wa'azi sai ai maka tambayar da baka sani ba. Ko ɗin da sahi da sai wani ya min tambayar da sai da na hito nan na kira wani malami na sannan ya warware mini abu. Don haka shi karatu yanzu kullum cikin shi ake inda akwai rayuwa. Muna fata Allah ta'ala shi karɓa muna.
Duba da ƙarancin lokaci, Dr. Bello Muhammad Janbako, malami a sashen nazarin harshen Larabci na Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke nan Gusau, muna so ka ɗan yi kira ga matasa. Dama manufar shirin domin matasa su yi koyi da irin ku da irin ƙalubale da nasarori da kuma irin karatun da kuka yi da gwagwarmaya. Muna so ka yi kira ko minti 2 ko minti 3 ga matasanmu na jihar Zamfara baki ɗaya.
To, wallahi kiran da zan yi na farko zuwa ga matasa dai shine matasa su sani cewa shi samartaka lokaci ne. In baka yi amfani da lokacin da Allah ya baka na samartaka ba, to za ka dawo ka nadama. Kullum nuka kirawo abin nan ne a maganar principal ɗina na secondary school, Malam Umaru Aliyu, Allah ya ƙara mashi lahiya.
Amin.
Yakan ce duk inda ka isko tsohon banza, to in ka yi binciken ƙwaƙwaf sai ka isko yaron banza ya tashi.
To babban kira na nan shi da matasa su yi ƙoƙari duk abin za su yi su gina rayuwarsu, su gina ta ilimi. In suna da uwaye, su yi ƙoƙari su gama da uwayensu lahiya. Na uku shine duk abin da za su yi kasancewar su kuɗi suka kallo. Don musibar mu shine matasan mu su yi son kuɗi suke so.
Take yanki.
Kuɗi, matashi na so yanzu ya je ya samu kuɗi nan take. Ko kwanaki na gaya wace ce shi ba da za a yi dige da karantarwa sai ta ya ka samu, ai shi ya so ya je ya samu inda zai samu kuɗi. Sai ne to ka je kai da sai ta kuma sai ko secondary school ta ƙware bai da ita. To kaga shi bai shigo system din ba, amma yana kallon karantarwa ma ba ta da kuɗi. Bai kallon kalubalen da a gaban shi ma karatun ma secondary school ma ta ƙware bai da ita. A yana gaya mini matsayin tunda muna yana damu magana da shi, ya faɗa min abin da a fili shi kuɗi ya kasu. So na sha faɗa, in ka aje kuɗi, ka aje komi, ka zo kai karatu, in dai ka gama da iyayenka lafiya, da ikon Allah komai yake tunani Allah zai kawo maka shi. Sannan na biyu, matasa san cewa arziki ba ɗaya Allah ya rubuta shi ba, kowa da irin abin da an ka rubuta mai. To amma shi karatu mataki ne na nasara.
Nasara.
Suna cewa al-ilmu zinatul fata, ko? Ilimi shine ƙawan matashi. Shekaran da na yi karatun Izziya da nake a masallaci, na ce matashi, matasa su kula da abubuwa guda uku. Na ɗaya, in kai matashi a unguwa, ana ce mutum matashi idan ya zan ya yi ilimi, ilimin ma ya hadda, ka haddace Qur'ani, ka haddace littafin fiqh, ka haddace littafin hadisi. Na biyu, sannan ka kula da haƙƙin uwaye, ka kula cewa uwayenka suna nan, ka kula da haƙƙinsu. Na uku, ka zama duk inda haki kana girma na gaba gare ka. Ita wannan su da matasa masu unhwanar da al'umma. In mutum ya samu wannan, to zai zama kuma abu na gaba shine sai ƙoƙarin gina abin nan, ƙoƙarin taimakon ƴan uwa ne da unguwar da yake. Wannan shi da matashi. To an matashi ya koma bai shi da uwaye ne, bai karatu, ba wata sana'a ƙwarai, to ina magana matasan taka? Ai kaga wannan abin tausayi ne. Don kira na shine su gina kansu da ilimi na farko. Na biyu, su yi hankuri da ƙalubale na rayuwa. Duk inda ka isko wani an cewa ne, to in ka bincika akwai abu mara daɗi tare da shi. Wata rana ina university, na ji ga al'ada, nakan ina da wannan al'ada har yanzu, ina ji sunan malami nakan je in kai mai ziyara, ko na boko ko na addini. Ina da wannan al'adar. Sai na je na gaida shi a office, na ce kaji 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 kaji. Sai ce to ina son ka bani shawara. Ina wani malamin sananne ne. Sai ce wani ban gane ba, in baka shawara. Sai ce eh, ina son ka bani shawara matsayina na wanda yanzu ina jami'a ina karatu aji uku. Sai ce abu na farko shine kai haƙuri. Abu na uku shine ka manta da duk abin da ga wannan samu yanzu, ka nemi ilimi. Nace abu na uku kuma shine ina baka shawara, duk abin da za ka yi ka sa kuɗi gaba. Duk abin da za ka yi na rayuwa ka fara kallon mutuncinka da ƙimarka. Yace sannan ka kalli unhwanin abun zuwa ga al'umma. Yace in ka sa wannan ne to zaka samu alkhairi. Amma duk abin da ka taso matsayinka na matashi ka sa kuɗi ka so ka samu, to ba a nasara. Yace sannan na biyu shine duk wani challenge da ya same ka na rayuwa kai ka addu'a. Za ka tashi cikin damuwa, wani ma yanzu maka abin da ba daidai ba da sauransu. Ko amma ya kawo wata magana sai da ɗaya dariya, sai ce ya san bai faɗi daidai ba. Ko yanzu na je yana cewa tunani hadisi na. Kullu dhi ni'matin masu, sai ce kullu zu ni'matin, sai ne dariya saboda ya saba ka'idar larabci. Eh, to wannan shine su yi haƙuri da yanayi, kuma sannan su yi ƙoƙari dai su zama matasa. Ni shi a kira na. Eh, Allah ta'ala ka samu dace.
Muna godiya Dr. Bello Muhammad Jambako, malami a jami'ar tarayya da take nan a garin Gusau. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin waɗanda suka taimaka muna, chief editor na Bahasan da kuma ni mai gabatarwa Bello H Sani, nake cewa mu kasance.
To ai.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahasanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online TV.